Assalamu alaikum warahmatullah. Shahararren ɗan gwagwarmaya, shahararren Nuhu Arzika, lattijo namu na Nijar, ya yi magana, amma an ɗauke ta bisa réseaux sociaux, ana kowa yana faɗin abin da ya ga dama bisa magana. Wasu har suna cewa wai Nuhu Arzika ya zagi ƙabilan Zabarmawa ko kuma ya zagi ƙabilan wasu a cikin Nijar, bayan an yi maganan da zaɓen langue da aka yi a cikin Nijar. 'Yan uwa, ni ban tamanin a ce wai Nuhu Arzika, mutum shahararre sananne cikin gwagwarmayar tafiyar Nijar, zai hito ya faɗi ma wata ƙabila a Nijar magana da bata mata daɗi ba, ko da niyya ko babu niyya. To amma kafin in faɗa muku ra'ayina, ku saurari wannan juzu'in na maganan shi da yake, inda shi ne yawanci ya ba mutane haushi wanda suke cewa ya kiraye su karnuka. Ku saurara maganan, ni kuma na ƙara yi muku in faɗa muku ra'ayina. Kuma gaskiya dai kam mu yi ma mutane adalci idan sun yi magana, kan mu ɗauki maganganu muna yaɗa su kawai haka har mu taso wasu cece kucece a cikin ƙasa, abin da ba ya ƙara mu.
Amma ba ku zo ku cika muna rudu da cikin wani réseaux sociaux wanda wani abin nan kuma ana ganin ku, an san ku, da ana ƙyale ku, da ana ƙyale ku, ku zo ku ganin ya cancanta ku zo kuna ma mutane maganganun banza. To nan da gaba, in Allah ya so ya yarda, matakai za su hitowa wanda za su ba da dama duk wanda yake da wani mugunyar tabi'a da wata mugunyar sana'a da wani mugun hali da mugun halaye wanda suke son su hana ma ruwa gudu, masu kawo tarnaki, masu kawo fitina tsakanin al'umma, cikin al'umma, cikin ƙasa, tsakanin ƙasa da al'umma da gwamnati da wane ne, to insha Allah ta'ala za a kai shi inda zai ba da bayani.
A tsaida mai ruwan miya.
Dole, tunda ba za a bari ba banza a ce kare shi kashe ragon layya. Ba yiwa, ba za ta yiwa mu yana shi muna ganin mu bari kare shi kashe ragon.
Bidiyon nan da maganan da Nuhu Arzika ya yi suna da ɗan tsawo. Amma wurin nan shine duka ya hito wai mutane suke magana na cece kucece na cewa ya zagi mutane, ya kira su karnuka. Idan kun ƙara lura a maganar Nuhu Arzika, me ya ce? Ya yi magana ne ya ce bisa mutane wanda suke so su ɓata tafiyan ƙasa, su kawo ma General Tchiani da CNSP matsala a cikin wannan tafiya. Sai ya ba wa'innan mutanen misali na cewa su ne karnuka. Kamar mun kullum muna cewa kenan, wanda baya son ƙasa maciyin amana, karnukan kaza ne, karnukan kaza ne. Ragon layya da yake magana. Ragon layya duka mun sani, musulmi ne, cikin al'adunmu idan an kawo ragon layya kula ake da shi. Shine in an kawo shi a ranar a cikin dai gida da yake gani abu ne ma abun alfahari an kawo ragon layya a cikin gida. Ragon layya abun da ya kamata mu kare daga karnuka shine General Tchiani ko kuma hukumar CNSP, wanda su ne suka zo za su sa mu yi sallan layya mai kyau. Wannan magana ce cikin magana na Nuhu Arzika. Kenan gani na ni nan na cewa wasu mutane ko wasu ƙabila su gani cewa Nuhu Arzika ya zage su ko ya kira su karnuka, gaskiya dai kam ba wani nake karewa ba. Nuhu Arzika bai san ni ba, ban san shi ba. Amma cikin adalci na magana, bai ni dai a inda na gane maganan shi, gaskiya ba ya zagi wasu ba ne, kawai ya kirayi wanda ba su son ƙasa, wanda suke kawo cikas a tafiyan ƙasa, ko kuma wanda suka ɗauki maganan zaɓen lankin nan don su kawo cece kucece a cikin ƙasa, su tado da ƙabilanci. Wayannan su ne Nuhu Arzika ya kira da karnuka. Kuma ragon layya, wai ba ƙabilan Hausa ba ko wata ƙabila ce Nuhu Arzika ya kira ragon layya, a'a. Ragon layya ni a yanda na gane Nuhu Arzika yana nufin General Tchiani ko kuma hukumar CNSP, wanda su ne yanzu suka zo suke neman su gyara ƙasa. Kenan ba za a bari karnuka maƙiyin ƙasa ba su zo su kashe mana ragon layya, wanda su ne General Tchiani da CNSP. Akwai abun da ya yi muhimmanci bisa zancen langue. Nijar kinmu yau babu shari'a, babu adalci a komi da komi. Corruption sun dame mu, kowa cin hanci yake, babu wanda zuciyar shi take da kyau. Ƙaramin misali, mun gani jiya jiyan nan da aka kama wasu group guda na mafiya, masu mafiyan sai da kare da ba da titre foncier na harkan hilaye a cikin Nijar. Tsaro gashi nan, sojawa suna matuƙar ƙoƙarin su don su kawo tsaro na kirki. Ga karatu da ake nema a gyara, ga abinci da muke nema a yi noma, mu riƙa yin noman mu a cikin gida. Matsalolin Nijar suna da yawa. Ga 'yan karkara wanda an manta da su. A zaɓi Hausa, a zaɓi Zabarmanci, a zaɓi Fulatanci, a zaɓi Gurmanci, a zaɓi Tuareg, a zaɓi menene, ba shi ne ba abin da ya kamata mu zo muna ɓata lokaci bisa. Nijar kanmu mu duka take so mu haɗa kanmu don mu gyara ta da mu bunƙasa ta.
Kuma kan mu bari wai wani abu ya zo ya bambanta mu. Allah ya ƙara haɗin kanmu mu 'yan Nijar. Allah ya sa mu gane da cewa mu riƙe abun da ya yi muhimmanci na gyaran ƙasa, ba mu ɗauki zancen wasu yare ba suna ɓata mana lokaci muna cece kucece. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.